Ihsana. Sannan mahaifa guda biyu, uwa da uba, Allah ya ce a kyautata musu iyakar kyautata. Wannan yana daga cikin salo na Alƙur'ani. Wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, in Allah ya yi magana a kaɗaita shi da bauta, magana da ke biyo baya sai ce a kula da iyaye, a kyautata musu. Idan ya ce kar a yi tarayya ma Allah, sai ce to kuma kar a saba ma iyaye. Jama'a, kun fahimta? Wanda ya fi kowa girman hakki akan bawa shi ne ubangijinsa, mahaliccinsa. Wanda ya fi kowa hakki akan bayi su ne mahaifa. Allah sai ce wa abudullaha wa la tushriku
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Sannan mahaifa guda biyu, uwa da uba, Allah ya ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Jama'a, muna fahimta? A wani gu sai ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. A wani gu sai ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum.
ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce kul, ka ce musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Na farko Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Na biyu Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba, Allah ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Jama'a, muna fahimta? In Allah ya ce a yi tauhidi, a kaɗaita Allah da bauta, kar a yi shirka da Allah, abin da ke biyo baya sai ce kuma a kyautata ma iyaye iyakar kyautata. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. A wani gu ya ce wa id akadna mithaqa bani isra'ila.
أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce wa idh akarna mithaqa bani Isra'il. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka riƙa daga banu Isra'ila, alkawarin da muka kulla da su, Allah tushriku bihi shay'a. Allah sai ce Allah ta'budu, wa idh akarna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Alkawarin shine kar ku sake ku bauta ma kowa sai Allah. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Malam Shinkiti ya ce duka wannan na nuna maka matsayin iyaye overall ne. In aka yi maganan hakkin Allah, Allah sai ya biyo da kuma maganan hakkin uwa da uba. Idan ya ce kar ku yi shirka da Allah, sai kuma ya ce kar ku saba ma uwa da uba. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hal unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Annabi ya ce kuna so in ba ku labarin waɗansu mafiya girman kaba'ira, manya-manyan saɓon Allah, mafiya girma daga cikinsu? Ƙulna bala ya Rasulallah. Sahabbai suka ce gaya mana, manzon Allah. Na farko Annabi sai ce al-ishraku billah, shirka da Allah. Na biyu sai ce wa uququl walidaini, da kuma saba ma uwa da uba. Jama'a, muna ji? Ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya wa Allah da komai. Sai ce ku kyautata ma iyaye. Sai ya ce mafi girman laifi da za ka yi daga cikin laifuffuka, shirka da Allah. Na biyu Annabi sai ya ce saba ma iyaye. Jama'a, muna fahimta? Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifansa, to ya gagara kyautata wa kansa. Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifa, ya gagara kyautata wa kansa. Alkhairan mahaifa baya misaltuwa, shi yasa hakkinsu baya iya sauka. Ba abin da ɗa zai yi a ce yau ya barranta ya sauke hakkin uwarsa da ubansa, babu. Sai dai ka yi iya abin da za ka yi a rayuwa, sai dai ka yi iya Abin da za ka yi a rayuwa. Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, ya yi kicibis da wani bawan Allah a ɗakin Ka'aba ɗauke da mahaifiyarsa yana ɗawafi da ita. Aka ce ya ɗauko ta ne tun daga garinsu har ya kawo ta Makka ya zo ta yi aikin haji kuma a bayansa, saboda shekaru sun cin mata. Abdullahi dan Umar ya tambaye shi, ya ce mishi, wace ce kake ɗauke da ita? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce mishi, to a ci gaba, Allah ya ba da sa'a. Sai ce, to bari na yi tambaya. Ya ce, kaga dai yadda na ɗauke ta da yadda nake ɗawafi da ita a cunkoson ɗakin Ka'aba. Ya ce e. Ya ce, a turani wa faituha? Ya ce, kana ganin na ba ta hakkinta na uwa? Faƙala Ibn Umar radiyallahu anhu, la wala bi zafratin wahida. Ya ce mishi, baka biya ta ba, numfashi ɗaya na naƙudar haihuwarka da ta yi, ya ce baka biya ba, ba haihuwar ba, ba reno ba, ba kula da kai ba, nishin haihuwa ɗaya da ta yi na cikin nishishuka da ta yi kafin ta haife ka, ya ce wannan ɗawafi da kake da ita baka biya ta ba. Jama'a mun fahimta? A turani wa faituha? Ya ce kana ganin yadda na ɗauki mahaifiyata na zo da ita Makka, na yi ɗawafi da ita, na yi duk abin da nake yi da ita, na sauke hakkinta a kaina? Fakala la wala bi zafartin wahida. Ya ce ko numfashin naƙuda ɗaya da ta yi baka biya ta ba. Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya biya uwa? Akwai wadda ya isa ya biya ubansa? Allah ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce mahaifa guda biyu ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Allah sai ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗayansu, ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗayansu ya manyanta yana tare da kai, aw kilahuma, ko duka biyu uwa da uba sun manyanta suna tare da kai. Allah ce fala ta kulla kuma uffin, kar ka yadda ka yi wata kalma mafi kashi na nuna kosawa da iyayenka. Ta maka magana ko ya ma magana ka ce ni kam. Allah ce kar ka yi haka. Allah ce kar ka yi haka. Wala tanharhuma, kar ka ma mahaifanka tsawa, wa kullahuma qaulan karima. In dai magana zai fito daga bakinka game da iyaye, Allah ya ce zan magana ce mai daraja, magana ce ta mutuntawa da karramawa, amma kar mummunan magana ta fito daga bakinka akan mahaifiyarka ko mahaifinka. Ina kun ji wannan maganan a Qur'ani. Haka Ubangiji ya yi umarni. Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifa, ya gagara kyautata wa kansa, ya ɓata duniyarsa kuma ya ɓata lahirarsa, ya ɓata duniyarsa kuma ya ɓata lahirarsa. Allah ya ce ku kyautata wa iyaye iyakar kyautatawa. In ma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗayansu ya manyanta yana tare da kai, auki lahuma, ko duka biyu. Saboda idan mahaifa suka girma suka manyanta, tsufa ya shigo, to rikici yana yawaita. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Allah ce to in sun manyanta a nan kuma kulanka ya fi tsanani gare su, haƙurinka ya fi tsanani gare su, kyautatawarka ya fi tsanani gare su. Jama'a mun fahimta? Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce rage ma'anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibar aw kilahuma wa lam falam yudkhilahu al-janna. Annabi ya ce Allah wadaran wadda ya riski mahaifinsa, mahaifin na raye Girma ya cin mishi, ko dukansu biyu suna raye, amma ya gagara kyautata musu da za su zama su ne sanadiyar shigansa aljanna. Annabi ya ce Allah wadarin wannan ɗa. Jama'a mun fahimta? Ka riƙe iyayenka hannu bibbiyu, ka kyautata ma iyayenka hannu bibbiyu. Ka riƙe iyayenka hannu bibbiyu, ka kyautata ma iyayenka iyakar kyautatawa. Allah ya ce in ma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗayansu ya manyanta yana tare da kai, au kilahuma, ko duka biyu suna tare da kai, fala taqul lahuma uffin, karkace uffin ma ɗaya daga cikinsu, wala tanharhuma, kar ka tsawatar ma ɗaya daga cikinsu, wa qul lahuma qawlan karima, duk maganan da zai fito daga bakinka a kansu ya zama magana ce ta karamci, ta girmamawa. Waqfid lakuma janaha dhulli, sannan ka sassautar da fuka-fukai na kaskantar da kanka minar rahama, saboda jin kai ga iyayenka. Jama'a mun fahimta? Idan iska ya taso, idan ruwa ya taso, kaza ba fuka-fukanta take lulluɓe 'ya'yanta ba. Duk ƙarfin da za a yi na ruwan sai an gama, sai ka ga inda ta kife 'ya'yantan ruwan bai cika wajen ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah ce to ka rufe iyayenka kirif daga kowace irin musifa, ko ruwan sama kar ka bari ya daki uwarka ko ubanka. Jama'a mun fahimta? Ka kula da iyayenka. Wasa da iyaye wasa da dama ne. Wasa da iyaye wasa da dama ne. Annabi ya ce Allah wadaran wadda ya samu iyayensa a raye ɗaya ko biyu, girma ya cin musu, amma ya gagara kyautata musu da har zai samu gidan aljanna. Ashe samun su a raye kawai dama ce ta shiga gidan aljanna. Waqfin lakuma janaha dhulli min rahama, ka sassautar da fuka-fukan jin kai ga mahaifanka, ma'ana ka kaskantar da kanka gaba ga iyayenka domin jin kai gare su. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, sannan ka dinga roƙon Allah, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro ɗan ƙarami. Jama'a mun fahimta? Ka tashi tsaye wajen ganin kayi duk abin da za ka yi na kyautata ma iyaye. Wadda iyayensa suke raye, dama babba tana gaban shi. Ran da ka rasa su, wannan daman ta toshe, kuma ba wadda ya isa ya zo ya zauna a gun ya ce shi ne madadinsu. Duk abin da ka yi wasu ka yi wa. Jama'a mun fahimta? Sai dai a ga wani abu mai kama da gurbinsu. Ku kula da iyayenku da kyau. Ki kula da iyayenki da kyau. Yau yana daga cikin waɗanda suka fi tsananin faɗawa haɗari na saba mai iyaye su ne 'yan mata. Za ka je cikin gida ka samu yarinya budurwa ta kai ta yi komai a rayuwa, amma uwarta tana wanke-wanke, ita kuma tana gem da waya a hannunta. Idan mahaifiyar ta mata magana ta ce to ni mama, a'a, za ki ɓata damarki, za ki ɓata damarki, za ki ɓata damarki. Ki tsaya tukuru ki taimaka wa mahaifiyarki, ki taimaka wa mahaifinki, ki yi duk abin da ya dace domin gobenki, domin gobenki. Ka tsaya ka yi duk abin da ya dace domin gobenka. Yau ne za ka ga matashi ya taso shekara 30 a duniya, uwarsa ba ta fara amfanarsa ba. To yaushe kai za ta more ka? Yaushe za ta more ka? Mahaifiyarka tana kukan kuɗin omo ko sabulu, ba za ka ɗau laujenka ka je ka yi ciyawa ka sayar ka saya wa mahaifiyarka zani da za ta ɗaura ba? Ba za ka je ka yi ciyawa ka sayar, ga yara kaca-kaca suna ciyawan suna sayarwa, ana saya ko ba a saya? Ba za ka tashi ka nemi abin da za ka yi kai ma ka amfani mahaifiyarka kafin ta kwanta dama ba?